To jama'a, rikicin Donald Trump da Elon Musk ya ƙara ɗaukar zafi, domin har ta kafa Elon Musk ya yi iƙirarin cewa zai fito da sabuwar jam'iyya. Tun ba yau bane rikici kace mai da shugaban ƙasar America Donald Trump da kuma mai kuɗin duniya, wato Elon Musk. Ita kai Elon Musk ya goranta wa Donald Trump a Twitter, inda yake bayyana cewa ba dun da shi ba da bai lashe zaɓen shugaban ƙasar ta America ba. Sai da aka ɗauki sama da wata guda da Elon Musk ya faɗi wannan maganar, amma Donald Trump bai maida masa martani ba. Sai a 'yan kwanakin nan Donald Trump yake maida wa Elon Musk martani a Twitter, har ta kai ya goranta masa. Inda Donald Trump ya fito yake gaya wa Elon Musk cewa ka fito kana faɗar cewa ba ma taimaka maka, alhali kuma ba gaskiya bane. Kazalika Donald Trump ya gaya wa Elon Musk cewa mun barka kana kasuwanci cikin shaƙatawa ba tare da mun sa maka wani haraji mai ƙarfi ba. Donald Trump ya ce fa Elon Musk shine mutum na farko da ya kamata a ce an fi sanya masa haraji a duniya gabaki ɗaya. Kuma ya ce da mun samu Elon Musk wannan harajin mai girma, da ya gama kwashe 'yan kumatsansa da kayayyakinsa ya koma gida, wato South Africa. Kuma san fa Elon Musk ya kasance asalinsa ɗan ƙasar South Africa ne. To tun bayan wannan maganganun ne fa da Donald Trump ya ga wa Elon Musk, Elon Musk bai fito ya sake masa martani ba. Kwanakin nan kwatsam aka ji shi yana faɗar cewa fa zai fito da sabuwar jam'iyya. Kuma sanin cewa fa Elon Musk ne ya taya Donald Trump kamfe a shekara ta 2024 ya lashe shugaban ƙasar ta America. Ya sa ran cewa fa Elon Musk zai fito da sabuwar jam'iyyar da za ta cin karo jam'iyyar Republican Party, wato jam'iyyar Donald Trump. Bashi mai ra'ayi game da wannan sabuwar jam'iyyar da mai kuɗin duniya Elon Musk ya ikirarin zai fito da ita a halin yanzu? Mu haɗa comment section. Allah ya kai mana jagora.